Mu da Nana Fatimatu Zahara. A cikin tarihi an kashe shi daga Karbala. Wasu musulmai suka mai kisan walakanci. Amma bayan kashe Imamu Hussein, ko dai gabanin kashe Imamu Hussein, menene Saida Zainab ta yi? Saida Zainab ita ce farkon jikan mace na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uwanta ne Nana Fatima, ubanta ne Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Saida Zainab daga Karbala ita ta tsaya tsayin daki matsayin Nana Fatima, ta duba yayanta Imamu Hussein. Saida Zainab ta gan musibu daban-daban daban-daban da idanuwanta tun lokacin da ta gan rasuwan kakanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ta ga irin walakanci da irin kashin da ummanta Nana Fatimatu Zahara ta yi da idonta. Wannan bai isa ba, shan da ta kuma gane da idanuwanta yadda babanta Waliyullahi Imamu Ali alaihi salatu wassalam ya bar duniya da zafin rai. Aka no kuma aka kashe yayanta Imamu Hassan, aka bashi guba aka kashe shi. Saida Zainab ta ga waɗanga duka da idonta. Bugu da kari, a gabanta ne aka kashe Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Gabanta ne Yazidu dan Mu'awiya la'anannu da mabiyansa suka yi ma Imamu Hussein kashi walakanci. Suka bari dawakai na tattaka Imamu Hussein. Saida Zainab Karbala ita ke ji da yara da mata da maza da manya da tsofaffi. Ba ruwa ba abinci. Kowa ya tada idon shi Saida Zainab yake kalla. Saida kaza kaza kaza, kuma cikin ikon Allah ta iya ta magance lamarin da ya zo mata duka da ikon Allah. A lokacin da aka kashe Imamu Hussein, wannan lokaci Imamu Zainal Abidin na tare da ita, yana nan a filin Karbala. Bayan kashi aka kama su, ana cire hijabansu, ana kona su, ba wasa ba ne. Ababen da ya faru bai da daɗin faɗi. Aka sa musu handcuff, aka fita da su Kufa zuwa Sham wurin Yazidu la'anannu. Saida Zainab ita ne journalist da yau ta bari musulunci ya tsaya. Don sababiyanta ta bari muka gane kamar addinin musulunci ya kasance biyu. Ma ka bi su Abubakar, Usmanu da yan sauraransu, ko dai ka bi Imamu Ali da yan gidan Annabi. Ita ta nuna ababen da ya faru. Yau muka samu musulunci, mu da muke zaune nan ga kuma muka fahimta Ahlul Baiti, muka fito muna buga ƙirji. Da suka kai wurin Yazidu, ita kawai ne macen da ta iya ta tsaya ta face Yazidu, ta gwada mai Yazidu ita jika ne na Annabi. Yazidu la'ananne bai isa ba su su yi mai bai'a ba. Amma magana na guda ne kan mu mata. Da Yazidu ababen da ya yi da Saida Zainabu nan duka, da walakancin da aka yi musu, da bugu, da yanke-yanke, da tube kayansu duka. Da Yazidu ya tambaye ta, "Me kika gani?" Wai ba abin da na gani, sai dai alkhairi, sai dai kyakkyawan siffa ta gani. Saida Zainabu magananta guda ne, damuwanta guda ne. Ababen da ya Fashe hijabin sun da aka fite, don su salkanku ne, baka isa ka gan idonsu ba sai ka kai ya kai. Amma Yazidu da yan wayen shi suka tube hijabinsu. To a nan ni da kai, Sayyida Zainab ita jini ne na Annabi, ta damu an tube hijabinta. To ni da kai, ya muke hijabinmu? Sayyida Zainab tana karu cikin a'imma ne, tana karu cikin masuma, don ummanta ne Nana Fatimatu Zahra alayhi salam, babanta ne Imamu Ali. Su ne na gida annabin da Annabi ya ce in muka kirke su ba mu taba rabuwa, amma ta yi damuwan da aka tube hijabinsu. Meni da kai muke yin magana na mata, mu duba Sayyida Zainab ba ta duba ita mace ba, ta saya ta huskance Yazidu, ta yi mai magana har ya kwanta da ciwo. Na biyu, ta yi magana kan hijabi. Sai sa mata mu kula da hijabinmu. In dai mun ce mu Zainabiya ne, in mun fito ba sai mun yi magana ba, siffanmu ya nuna wane ne Nana Fatima, wane ne Sayyida Zainab. Akan aka na gode muku, Allah sada Adamu. Assalamu alayhi Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala aulad al-Hussein wa ala ashab al-Hussein. Ya laitana kunna ma'akum fa nafuza fawzal azim. Wassalamu alaikum.